Yau Talata, 8 ga watan Agusta na shekara ta 2023. Kafin ku ji abubuwan da muke da su, ga kanun labarai.
Shugabannin ƙasashen Afirka ta Yamma suna shirin gudanar da wani taro a ranar Alhamis akan rikicin Nijar, bayan da sojojin juyin mulkin ƙasar suka bijirewa wa'adin da aka ba su. Akalla mutane bakwai sun mutu, kana wasu 31 sun jikata bayan da wasu makamai masu linzamin Rasha suka afka wani wurin zaman fararen hula a garin Pokrovsk wanda ke gabashin Ukraine. Kana wani alkali a birnin New York a nan Amurka ya kori karar da tsohon shugaban Amurka Donald Trump ya shigar a jiya Litinin, inda ya ikirarin cewa wata tsohuwar marubuciyar mujalla tana bata masa suna bayan da ta yi nasara a kansa a wata shari'ar lalata da ita.
To, kanin labaran kenan aka saurara. A ɓangaren rahotanni kuma, za a ji cewa jiragen sama sun fara dogon zagaye don kiyaye sararin samaniyar Nijar, ko ina dalili?
Ko da jirgi ya taso ya kira santan, in sun ga dama za su iya kin kula shi, dan dama an riga an sanar.
Sannan shin wai da gaske ne gwamnatin Najeriya ta fara raba wa 'yan ƙasar kuɗin tallafin rage raɗaɗin tsadar rayuwar da ta yi alkawari?
Ba mu da labarin cewa gwamnati ta fara raba tallafin kuɗi ta hanyar e-naira, kuma sannan an tsayar da abin, kuma za a zo a ci gaba don saboda ita CBN tana upgrade na shi e-naira wallet.
To, muna ɗauke da ƙarin bayani cikin shirin, sai a kasance da mu. Muna kuma tafi da shirin Tsaka Mai Wuya da shugaban sashen Hausa na Muryar Amurka Aliyu Mustapha Sakwaro zai gabatar, amma yanzu za mu fara da shan labaran duniya.
Assalamu alaikum jama'a, ga cikakkun labaran duniyar, mai karatu Baba ya kuma kiri. Shugabannin ƙasashen Afirka ta Yamma sun ce za su gudanar da wani taro a ranar Alhamis akan rikicin Nijar, bayan da sojojin juyin mulkin ƙasar suka bijirewa wa'adin da aka ba su na su maido da hamɓararren shugaban ƙasa ko kuma su fuskanci matakin soja. ECOWAS ta ce za ta gudanar da taron koli na musamman a jibi Alhamis a Abuja, babban birnin tarayyar Najeriya mai makwabtaka da Nijar ɗin, in ji kakakin ƙungiyar Amos Lungu. Bayan karewar wa'adin da ECOWAS ta baiwa sojojin Nijar a ranar Lahadi na su sauka daga mulki kana su maida shugaba Bazoum kan kargan mulki, shugabannin sojojin sun lashe takobin kare ƙasar su, kana suka rufe sararin saman ƙasar. Mai magana da yawun gwamnatin sojan ƙasar ya ce duk wani yunkurin gittawa ta saman ƙasar zai haɗu da martani mai tsauri cikin hanzari. Tuni dai jiragen ƙasashen waje suka fara kaucewa sararin saman Nijar. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce jiragen aikin ta na jin kai sun makale sakamakon rufe sararin saman. Akalla mutane bakwai sun mutu, kana wasu 31 suka jikata bayan da wasu makamai masu linzamin Rasha suka afka wani wurin zaman fararen hula a garin Pokrovsk wanda ke gabashin Ukraine a yankin Donetsk, da kuma wani hari a gundumar Kupiansk. A jiya Litinin ne ministan harkokin cikin gida na Ukraine Ihor Klymenko ya ce fararen hula huɗu suka mutu a cikin wani hari na farko, yayin da aka kashe wani jami'in aikin gaggawa a Donetsk a hari na biyu. Daga bisani Andriy Yermak, da ke zama babban jami'i a fadar shugaban ƙasar Ukraine, ya ce an samu ƙarin wasu mutane uku da suka mutu a harin wanda aka kai a ƙauyen Kruhliakivka a cikin gundumar Kupiansk. Bidiyo da hoto da jami'an Ukraine suka fitar ya nuna mutane a ƙarƙashin buraguzai da wani gidan bene mai hawa biyar da shi kuma ya ruguje kwata-kwata, wanda ake samun fararen hula a zaune a ciki, yayin da ma'aikatan gaggawa na ambulan kuma suke ba da magani ga waɗanda suka jikata.
To, nan ba da jimawa Baba Yakubu Makeri zai sake dawowa ya karanto sauran labaran. Yanzu dai ga rahotonmu na farko. Bayan rufe sararin samaniyar ƙasar Nijar da hukumomin sojan ƙasar suka yi a ranar Lahadin nan, tuni wannan mataki ya fara shafan sufurin jiragen sama daga ƙasashen Afirka zuwa sauran ƙasashen duniya, musamman ma Turai. Wakilinmu a Lagos, Babangida Jibril, ya ji ta bakin wani direban jirgin sama akan wannan matsalar, kuma ga rahoton da aiko mana.
Yanzu haka dai wannan mataki da ƙasar Jamhuriyar Nijar din ta ɗauka na rufe sararin samaniyanta ya sanya jirage masu zirga-zirga na ƙasa da ƙasa, walau dai daga Najeriya zuwa ƙasashen yammacin Turai ko kuma daga yammacin Turai zuwa Najeriya, da ma wayanda ke fitowa daga kudancin Afirka zuwa Turai, canja salon tafiyar tasu inda suke kaucewa ƙasar ta Jamhuriyar Nijar mai faɗin gaske. Wannan mataki tuni ya haifar da ƙarin shan mai ga irin waɗannan jirage, abin da kuma zai kai ga ƙarin kuɗin shiga jirgi kenan. Wannan mataki dai na Jamhuriyar Nijar ya sanya ta bi sahun ƙasashen Sudan da Libya, wanda tun farko jiragen sama ba sa bi ta ƙasashen nasu sakamakon rikici da ke gudana ko ma yaƙi a irin waɗannan ƙasashe. Binciken da na gudanar ya nuna cewa jirgin British Airways da ya taso daga birnin Johannesburg zuwa London, bayan ya shafe awanni 10 a sararin samaniya na zuwa Jamhuriyar Nijar, ala tilas ya koma sakamakon rufe sararin samaniyar ƙasar. Kuma wani jirgin da ya taso daga Nairobi, Kenya, wanda za shi birnin London, shi ma ala tilas ya koma birnin ta Kenya bayan da ya iso sararin samaniyar sarar Nijar. To kuma ya ke nufi da rufe sararin samaniya? Ga dai Kaftin Muhammad Abubakar, wani direban jirgin sama a Najeriya.
Alal hakika kowace ƙasa ta duniya tana da sararin samaniyarta wadda take da iko da shi. Wani jirgi na wani ƙasan ko na soja bayi da halin keta sararin samaniyarta sai da izinin wannan ƙasa din. Kuma ya kama ne tun daga ƙasa ya yi sama har illa ma sha Allah.
Masana dai sun bayyana wannan shatale-tale da yanzu haka jiragen ke yi sakamakon rufe sararin samaniyar ƙasar Jamhuriyar Nijar na ƙara tsawon lokaci da kuma ƙarin kuɗi na man jirgi da kuma tikitin jirgin ta ɓangaren fasinjoji. Da kome hakan yake nufi kenan? Ga dai Kaftin Muhammad Abubakar.
Yanzu abin da ƙasar Nijar ta yi na cewa ta rufe wannan sararin samaniya nata, babu wani jirgi na wata ƙasa da aka ba wa daman ya ratso ta sararin samaniyar Nijar ya tafi wata ƙasa ko kuma ya sauka a ƙasar, a'a, babu, sun rufe. To saboda haka ko da jirgi ya taso ya kira santan, in sun ga dama za su iya kin kula shi, dan dama an riga an sanar.
Yanzu dai a yayin da ake ci gaba da kai ruwa rana tsakanin ƙungiyar ECOWAS na yammacin Afirka da kuma hukumomin ƙasar ta Nijar da suka gudanar da juyin mulki, bisa ga dukkan alamu dai matakan da ɓangarorin ke ɗauka zai ci gaba da haifar da matsaloli ta fuskar sufurin jiragen sama da kuma zirga-zirga na ƙasa da ƙasa. Babangida Jibrin, Muryar Amurka, daga Najeriya.
A gaida Babangida Jibril, shirye-shiryen na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Yanzu ga Baba Yakubu Makeri da karashin labaran duniya.
Wani alkali a birnin New York na nan Amurka ya yi fatali da karar da tsohon shugaban Amurka Donald Trump ya shiga a jiya Litinin, inda ya ikirarin cewa wata tsohon marubuciyar mujalla tana bata masa suna bayan da ta yi nasara a kansa akan shari'ar lalata da ita. A cikin watan Mayu ne aka dakatar aka tabbatar da aikata laifin cin zarafi na jima'i akan tsohon shugaban ƙasar wanda ya yi wa Jean Carroll a wani katafaren shago a New York a shekarun 1990, amma ba fyaɗe ba. Trump ya yi ƙoƙarin ɗora laifi akan 'yar shekaru 79 marubuciyar mujallar Ella, inda ya shigar da ƙara a watan Yuni ya musanta cewa tana ɓata masa suna, inda take ci gaba da faɗa wa kafafen yada labaran Amurka cewa ya mata fyaɗe duk da hukunci da kotu ta yanke. Amma a cikin korar ƙarar nasa, alkali na gunduma Louis Kaplan ya ce kalaman Carroll na cewa Trump ya mata fyaɗe akwai ƙanshin gaskiya. A jiya Litinin Amurka ta bayyana kama tsohon Firaministan Pakistan Imran Khan a ƙarshen mako a matsayin wani lamari ne na cikin gida ga al'ummar ƙasar yankin wato na kudancin Asiya. Yayin da Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi kira da a mutunta bin tsarin da ya dace a shari'ar da ake yi wa ɗan siyasar. A ranar Asabar da ta gabata ne aka tsare shugaban na 'yan adawar Pakistan mai shekaru 70 a duniya. Sa'annan ba da ɓata lokaci ba aka miƙa shi zuwa gidan yarin Attock da ke yammacin Islamabad, babban birnin ƙasar, bayan da aka yanke masa hukuncin ɗaurin shekaru 3 bisa laifin sayar da kyaututtukan gwamnati da kuma zargin ɓoye kuɗaɗen da aka samu. Mun yi imanin cewa wannan lamari ne na cikin gida ga al'ummar Pakistan, kuma muna ci gaba da yin kira da a mutunta ka'idojin dimokuraɗiyya, 'yancin ɗan adam da kuma bin doka a Pakistan, in ji kakakin ma'aikatan harkokin wajen Amurka Matthew Miller yana faɗa wa manema labarai a Washington a lokacin da aka tambaye shi game da martaninsa.
Miller ya yi watsi da batun da ake cewa Amurka ta yi shirin ba ta bayar da martani ba game da matsalolin da Khan ke fuskanta idan aka kwatanta da tuhume-tuhume da ake yi ma wasu 'yan siyasa a wurare daban-daban a duniya, saboda tsohon shugaban Pakistan ya kasance mai sukar manufofin Washington.
Baba Yakubu Makeri kenan ya karanto mana labaran duniya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Madalla. Yanzu bari mu sake waiwayar taskar rahotanninmu. A daidai lokacin da wani sauti ke yawo a kan wani shirin gwamnatin tarayyar Najeriya na rabawa 'yan ƙasar tallafi wato ta hanyar asusun e-naira na babban bankin Najeriya CBN. Bankin ya karyata labarin, yana mai nesanta kai da cewa ba shi da masaniya akan wannan sabon shiri da aka kago ta kafofin sada zumunta. Kana ya yi kira ga 'yan ƙasar su yi taka tsantsan don gudun fadawa hannun 'yan damfara. Ga Halima Abdulrauf da ƙarshen rahoton.
Ni ne assistant coordinator na Funtuwa Zone a Central Bank e-Naira Community. A Central Bank an bibbiya kuɗin, yanzu kuma suna gyara ne, ana upgrade, za a dawo a ci gaba da biya.
Wani matashi kenan wanda ya ikirarin cewa shine jagoran aiwatar da tsarin asusun e-naira na babban bankin Najeriya a yankin Funtuwa na jihar Katsina. Ko menene gaskiyar wannan lamari? Mun jiyo ta bakin Muhammad Musa da ke zama mataimakin darakta a bankin CBN kuma ɗaya daga cikin jami'an da ke kula da aiwatar da tsarin e-naira na CBN.
Mun saurari wani jawabi wanda wani Aminu Danjuma Funtuwa wanda ake ta yadawa a cikin social media. Yawancin bayanan da yake yi ba gaskiya ba ne. Akwai wanda suke ya faɗa daidai, amma kuma da yawansu ba gaskiya ba ne. Ɗaya daga cikin abubuwan da ya faɗa shine ba mu da labarin cewa gwamnati ta fara raba tallafin kuɗi ta hanyar e-naira, kuma sannan an tsayar da abin, kuma za a zo a ci gaba don saboda ita CBN tana upgrade na shi e-naira wallet. Sannan shi kanshi BVN ɗin da yake magana ya ce yana da license na CBN, shi ma ba gaskiya ba ne, saboda CBN ba ta da wani alaka da harkan BVN. Shi kamfani ne mai zaman kansa ke kula da BVN, amma bai da wani alaka da shi Central Bank kai tsaye. Abu na uku kuma, lalle mu ba mu da wani tsari da har muke da wani assistant coordinator a Funtuwa zone ko kuma a wani zone na wani wuri. A duk lokacin da jama'a suka ji wani bayani ya fito daga wajen waɗansu wanda suke tabbatar da gaskiyan magana ba, to su tuntuɓe mu. A Twitter muna da @myenaira, a Instagram da Facebook muna da myenaira, saboda a ji tabbacin menene gaskiya.
Masani akan sha'anin tattalin arziki kuma mai sharhi akan al'amuran yau da kullum, Malam Baba Yusuf, ya ce.
Shawarar da zan ba babban bankin Najeriya game da 'yan damfara don cutar jama'a shine su inganta amfani da kafofin yada labarai, ma'ana rediyo, talabijin da sauransu, da kuma sauran hanyoyin shela na faɗakarwa ga jama'a, da kuma amfani da ita kanta intanet ɗin wajen sanar da mutane da gaggawa. Damfara na zamani ya wuce maganar mutanen da suke karkara. Mun san cewa gwamnatoci ma ana shiga na'urar su a saci kuɗi. Saboda haka ya kamata a ce babban bankin Najeriya har ma da sauran bankuna suna da matakai kwarara da za su ɗauka na cewa kulli yaumin ana bibiyan irin wayannan abubuwa, ana daƙile su, ana sanar da mutane, saboda mutane waɗanda ba su ci ba su sha ba, dan abin da suke da shi a aljihunsu ana tatsile su. Sannan kuma kira ga al'umma, kowa ya ga irin wannan abu na raɓa-raɓa, kar mutum ya saurin fadawa, saboda yanda zamani yake.
Idan ana iya tunawa, tun bayan cire tallafin man fetur wanda ya yi sanadiyar ƙari a farashin kowace litar man fetur da aka yi a baya-bayan nan ne majalisar zattaswa ta ƙasa, bayan da shugaban ƙasa ya bayyana aniyarsa na ba da tallafi, ta amince da ɗaukan matakan ba da tallafin ga 'yan Najeriya don rage raɗaɗin da aka shiga. Halima Abdulra'uf, Muryar Amurka daga Abuja, Najeriya.
A gaida Halima Abdulrauf da wannan rahoto. Yanzu ga shirinmu na gaba.
Tsaka mai wuya.
Dole ne a ɗauki matakin da za a dakatar da irin waɗannan abubuwan a nan Afirka. In ko ba haka ba, yaƙin ma da ake gudun ai ba zai ƙare ba. Don haka mataki na ECOWAS shine daidai.
Wannan mataki da ECOWAS ta ɗauka, ba ni kaɗai ba, mutane da dama suna ganin wato mataki ne wanda bai yi daidai ba.
To idan babu mataki, in babu doka, in ba a ganin cewar ga tsarin da ya dace, to ta ina ne kuma waɗannan ƙasashen demokuraɗiyyan za su zauna?
Su kansu shugabannin ECOWAS ɗin suna buƙatar su gyara gidansu tukuna kafin ma su yi tunanin wani ya gyara, domin daga cikinsu akwai waɗanda demokaradiyya bata zauna a ƙasashensu ba.
Tun daga farkon da suka yi juyin mulki da ƙasashen ECOWAS ɗin da masu faɗa a jin sun da 'yan Nijar ɗin sun tabbatar musu cewar abin da sojoji suka yi, sun ci amanar Nijar, sun ci amanar 'yan Nijar. Abu ne wanda kake yaƙi da 'yancin ɗan adam, kake yaƙi da mutuncin Nijar, kake yaƙi da duk wani ci gaba da Nijar take buƙata.
Barkanku da wannan lokaci, barkanmu da saduwa da ku a wani sabon shiri na Tsaka Mai Wuya. Muna fata kuna nan lami lafiya. Yau kwanaki 3 daidai kenan tun bayan da aka zo ƙarshen wa'adin da ƙungiyar tattalin arziki ta ƙasashen Afirka ta Yamma, wato ECOWAS, ta yanka sojojin Nijar da suka hamɓarar da gwamnatin Mohamed Bazoum da su maido shi kan karagar mulki. A cikin wannan juyin mulkin wanda kwamandan rundunar fadar shugaban kasa Janar Abdulrahman Tchiani ya jagoranta ranar Laraba 26 ga watan Yulin da ya gabata, har ila ya hada da kama mutane 'yan siyasa da dama, musamman wanda suke cikin jam'iyyar da ke mulkin tarayya, wato take mulkin Nijar ta PNDS Tarayya kenan, wacce ita ce jam'iyyar shi Muhammad Bazoum din. Zuwa yanzu ba wani matakin soja da aka ɗauka kan sojan da suke wannan juyin mulki din. To amma matakan kwantatawa Nijar ko kuma su sojojin da suka yi juyin mulki din da hukumar ECOWAS ta ɗauka suna gana mutane azaba a sassa daban-daban na jamhuriyar Nijar din, inda suke janyo wato ƙarancin abubuwa da yawa da tashin goron zabi da farashin kayan masarufi suka yi, da janyo rufe kan iyakoki da yawa, da kwashe mutanen ƙasashe daban-daban, sannan har da yanke wutar lantarki da aka yi wa wasu sassa na Nijar din. Sannan kuma har yanzu barazanar amfani da matakin soja bata kau ba, domin hukumar ECOWAS bata ce ta janye wannan barazana din ba. Akwai kuma rahotannin cewa wasu ƙasashen ƙetare irin su Faransa suna ba da goyon bayan a ɗauki wannan mataki din. Kazalika akwai rahotannin da ke nuna cewa wataƙila ba za a rasa hannun Rasha a cikin wannan al'amari ba, musamman ƙungiyar 'yan sojan haya ɗin nan na Wagner na Rasha da ake sa ran cewa sun na so su tsoma kai a cikin wannan al'amari din. To dangane da wannan ne wakilinmu na Abuja Nasiru Adamu El-Hikaya ya gayyato mana baki guda biyu masu kakkarfan ra'ayoyi wanda suka sha bamban da juna kan abin da ke faruwa, musamman kan matakan da ita ECOWAS ta ɗauka da kuma ƙudurinta na cewa 'yan sojojin nan ba su mai da Bazoum ba, za a iya auka musu da yaƙi. To ba ta da ɓata lokaci ba, ga Nasiru da bakin nasa.
Ina tare da Shu'aibu Mungadi, wanda shahararren ɗan jarida ne, kazalika kuma mai sharhi kan lamuran yau da kullum a Najeriya. Sai kuma Jibrin Zakar, wanda shahararren ɗan canjin kuɗi ne kuma mazaunin jihar Jigawa da ke makwabtaka da jamhuriyar Nijar. Za mu yi magana kan wannan juyin mulki da aka yi a Nijar da wa'adin da ita ƙungiyar ECOWAS ta bayar na cewa lallai idan sojoji ba su mai da mulki ba, to za a iya ɗaukar matakin soja a kansu. Farko bari mu fara da Shu'aibu Mungadi. Shu'aibu Mungadi, me ra'ayinka kan wannan matakin na ECOWAS ne?
Eto, Nasiru, wannan ra'ayi a wannan mataki da ECOWAS ta ɗauka, ba ni kaɗai ba, mutane da dama suna ganin wato mataki ne wanda bai yi daidai ba. Da farko dai, idan aka zo tattauna abubuwan da ake so a samu maslaha a kansu, ba a haɗawa da barazana. Da kamata ya yi matakai tun farkon abun ya zama an fara da ɗaukan matakai na rarrashi tukuna. Ko da akwai manufa ta ɗaukar wani mataki mai tsauri, to sai a bari sai idan rarrashin ya kasa. Amma lokaci guda ECOWAS ta ɗauki waɗannan matakai biyu. Na ɗaya, ta ce tana ba da umarni. Kaga ƙasa mai cin gashin kanta mai 'yanci ba za a ce ana ba ta umarni ba. To ta ce tana ba da umarni a dawo da mulkin demokaradiyya, kuma lokaci guda ta yi barazana na cewa za ta ɗauki matakai na soja idan ba a yi ba, kuma ta ba da wa'adi na wata ɗaya. Wannan tun asalin abun bai yi daidai ba. To sa'an nan kuma, kamar yadda kowa ya sani, juyin mulki ba abu ne wanda al'umma ke maraba da shi ba. Ba mulkin soja baya da kwarjini a halin yanzu, ba a yayinsa, baya da wata fa'ida da mutane za su yi maraba da shi, sai dai a wurare kalilan inda mulkin farar hula kila ya so ya zama ta'azzara wa al'umma, to wannan lokacin ana tunanin soja su shigo saboda a samu sa'ida, amma shi ma za su shigo da tsari na daidaita al'amurra, sannan kuma su miƙa mulki ga farar hula. Sannan su kansu shugabannin ECOWAS ɗin su ma sun zo suna buƙatar su gyara gidansu tukuna kafin ma Su yi tunanin wani ya gyara, domin daga cikinsu akwai waɗanda demokaradiyya bata zauna a ƙasashensu ba. A ƙasashen Togo da ƙasashen Cameroon da Senegal suna da shugabannin da suka yi shekaru, akwai mai shekara 40 ma, akwai mai shekara 10 suna mulki. Kaga mutumin da yake da wannan ba zai zo ya yi mitin yanzu ya ce yana so ya yi gyara na demokaradiyya ba.
To a Jibrin Zakar, me za ka ce ke kuma kan matsayar ta ECOWAS ta wannan wa'adi da aka bayar, sai dai an fara na ga kamar amfani da wani yanayi na neman sulhu? Me ra'ayinka dai kan matakin na ECOWAS?
Alhamdulillah, a kamar yadda yake bayani, juyin mulki ba shi da fa'ida, ba shi da amfani gaskiya. Hakika wannan ne dalilin da ya sa mu a nawa ra'ayin, a kuma nawa tunanin, to a zahiri na gaskiya matakin da ECOWAS suka ɗauka shine matakin da ya dace, shine kuma matakin da ya kamata ECOWAS su ɗauka. Domin me? Kamar yadda yake kuka da cewar wancan akwai ƙasashen da demokradiyyar ma bata zauna ba. To idan babu mataki, in babu doka, in ba a ganin cewar ga tsarin da ya dace, to ta ina ne su ma waɗannan ƙasashen demokradiyyar za su zauna? Sannan game da kuma yadda su a sojojin Nijar suka yi, duk abin da za a yi tun daga farkon da suka yi juyin mulki da ƙasashen ECOWAS ɗin da masu faɗa a jin sun da 'yan Nijar ɗin sun tabbatar musu cewar a zahirance abin da sojoji suka yi sun ci amanar Nijar, sun ci amanar 'yan Nijar, har 'yan Nijar 'yan demokradiyya suka fito suka fara nuna kukansu da rashin jin daɗin abin da aka yi, suka fito suka fara zanga-zanga, amma sojoji suka ɗauki barazanar kame su, wadda ganin sun fara nuna adawar wannan abin da suka yi, suka sa duk ɗan wani ɗan siyasa da mai riƙe da mukami da mai riƙe da duk wani minista ko sanata kowaye a jamhuriyar Nijar, sama da mutum 100 da wani abu suka sake kame su, suka garkame su, suka ajiye. To kaga wannan kamar wani abu ne wanda kake yaƙi da 'yancin ɗan adam, kake yaƙi da mutuncin Nijar, kake yaƙi da duk wani ci gaba da Nijar take buƙata. Don haka dole ne a ɗauki matakin da za a dakatar da irin waɗannan abubuwan a nan Afirka. In ko ba haka ba, to na farko yaƙin ma da ake gudun ai ba zai ƙare ba. Domin za a yi wani juyin mulkin da za a zubar da jini wanda duk abin da kake tunani na sauƙi kuma sauƙin ba zai samu ba. Don haka mataki na ECOWAS shine daidai. Kuma in ana maganar sulhu ko ana maganar aje a ja hankalin waɗannan bayan Allah, ai an yi a kiraye-kiraye, an tura wakilai, an kuma nemi yadda za a yi. Amma abin da suka nuna sun yi fintinkau kuma sun yi kunnen uwar shegu, sun fara ma yanke alaƙa nan take da sauran ƙasashe da mu makwabtansu da muke tunanin mu ne za mu kai ko a ƙafa mu taimake su, sai suka fara yankewa alaƙar. Wannan ya kusa ta ECOWAS, tunda a Najeriya ita ce uwa, kaga duk abin da za ta yi ta ga cewar ta daidaita al'amuran a Afirka, to shine abin da za a yi. Amma ba wai Najeriya tana faɗa da Nijar ba ne, a'a, ECOWAS ce, Afirka ne, tarayyar Afirka ne suke ƙoƙarin dakatar da cin zalin demokaradiyya kuma wargaza demokaradiyya a ƙasashen Afirka. Ba wai suna nufin a je a kama mutanen Nijar da yaƙi ba ne. Wannan kuma.
Ya Jibrin Zakar, kai dai kana mara baya ga wannan wa'adi, in ya cike yin sojojin ba su mai da mulkin ba, za a iya ɗau matakin soja, ba laifi ba ne.
Ai ba laifi ba ne ai. Kuma mutane su daina tunanin cewar ɗaukar matakin sojan ba ɗaukar mataki ne da za a shiga cikin garin Nijar ko za a shiga ƙasar Nijar da bindiga da tankokin yaƙi da sauransu ba. Muna so mutane su fahimta cewar kana cikin Nijar ɗin ma za a iya yin duk abin da za a yi ba kama san an yi ba. Dole ne ECOWAS ta ɗauki waɗannan matakan. In ko ta ɗaukar waɗannan matakan, to ranar da za ta yi kuka, to su ma talakawan da suke cikin Afirka za su yi kukan da ba za su share hawayensu ba.
Yawwa, bari mu koma wajen Shu'aibu Mungadi. Shu'aibu Mungadi, ka ji kalubalen da shi Jibrin Zakar ya yi cewa wannan duk sulhun abu ne ba mai yiwuwa ba ne, saboda yadda sojojin suka cije cewa ba za ma tattaunawar ma har yanzu ba su yi ta yadda za a iya amincewa da su ba.
Wato ma Nasiru, ina ganin akwai abubuwa da yawa da shi Alhaji Ibrahim yake faɗa wanda ra'ayi ne dai kawai nashi. Don na daidai ECOWAS ba ta yi bayani na yadda za ta ɗauki matakinta na soja ba, balle a ce za a shiga Nijar har a dawo da demokradiyya wani na cikin Niamey bai kosa an yi ba. Ban san ko wani maganin kwana za a barbaɗa masu askarawan Nijar har a kai cikin Nijar ɗin ko ta sama ko ta ƙasa, duk ba su sani ba. Mutanen ƙasa ba su sani ba, ba a harba bindiga ba, ba a yi komi ba, amma a shiga barikin soja ko fada shugaban ƙasa har a kwato shi kowa bai sani ba. Wannan ban san ko na daidai sani na askarawan ECOWAS ba su da wannan kwarewa. Na Afirka babu wata ƙasa wadda ke da wasu askarawa masu irin wannan kwarewa. Sannan ba ni tunanin za su yi amfani da wani majigi ko wani maganin bacci wanda za a sa askarawan Nijar su yi kwana har a zo a yi wannan abun a koma. Sa'an nan magana cewa tattaunawa ba ta yi ba, sulhu bai yi ba, ina ganin ba gaskiya ba ne, domin ranar da suka yi mitin ɗinsu na farko, ranar nan suka sa maganar za a nuna ƙarfin soja idan ba a yi ba sulhu bai yi ba. Kaga ba a ko sa sulhun ba, balle a ce bai yi ba. Kuma wannan juyin mulkin duka dukansa, wato yau sati guda ne da aka ba wa'adin satin yake karewa. Kaga sulhun ba a ko ba da damar yinsa ba, domin sai da aka bayi barazana sannan aka aika sarkin musulmi da shi da tsohon shugaban.